Taka leda.
Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Taka Leda. Kamar yadda kuka sani, shirin Taka Leda shiri ne da ke tattauna muhimman batutuwa da ya shafi wasan ƙwallon ƙafa. A cikin wannan shiri a daidai wannan lokaci za mu tattauna da ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki a harkar wasan ƙwallon ƙafa. Har ila yau dai zan iya cewa baƙi biyu ne da mu a cikin wannan zaure. Duka za mu tattauna abin da ya shafi wannan wasa na ƙwallon ƙafa. Za mu tattauna abin da ya shafi wasan ƙwallon ƙafa a matakin yankuna, ma'ana matakin inda ake renon matasan 'yan wasa kamar yadda aka fi sani da a turanci wato academy. Har ila yau dai za mu ɗan taɓa abin da ya shafi wasan ƙwallon ƙafa, musamman mai da hankali a wasannin share fage a gasar cin kofin duniya da za a buga a ƙasar Rasha a shekara ta 2018. Kafin shirin ya ɗora, a dakace mu.
Taka leda.
Kara gwaninka.
To masu kallon mu, barkamu da sake dawowa a cikin wannan shiri na Taka Leda. Kamar yadda kuka sani, a yayin da nake gabatar da shirin a farko na tabbatar muku da muna da baƙi biyu a cikin wannan zaure wanda za mu tattauna muhimman batutuwa da ya shafi wannan wasa na ƙwallon ƙafa a cikin wannan shiri na Taka Leda. A cikin wannan zaure muna tare da Idris Isa ko kuma Isa Idris, wanda shine bakon namu a cikin wannan zaure. Har ila dai a cikin wannan zaure akwai Awal Ahmad,
wanda aka fi sani da Alwala.
Wanda aka fi sani da Alwala. Alwala kafin a je a yi sallah kenan. Na'am. To Isa Idris da Awal Ahmad su ne bakin namu a cikin wannan zaure, kuma su ne za mu tattauna batutuwa da suka shafi wasan ƙwallon ƙafa. Isa Idris dai shine mamallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Unity Academy. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Unity Academy ƙungiya ce da take nan birnin Kanon Dabo, wacce kuma ƙungiya ce da take renon 'yan wasanni matasa. Za a iya cewa ƙungiya ce da take haifar da 'yan wasanni matasa wanda burinta shine 'yan wasan wannan ƙungiya su kasance a matakai da dama a fagen ƙwallon ƙafa a wannan jiha, ƙasa, Afirka da ma duniya baki ɗaya. To, Malam Isa Idris, za mu so mu ji daga gare ka menene burin da kake so ka cimma da wannan ƙungiya ta Unity Academy? Shin da farko ma dai ta yaya aka yi aka samu wannan suna? Yaushe aka kafa wannan ƙungiya? A taƙaice dai mu ji ɗan tarihin wannan ƙungiya ta Unity Academy.
A taƙaice dai tarihin Unity Academy, Unity Academy mun kafa ta ne tun 2008.
Shekara ta 2008 kenan.
Shekara ta 2008 muka kafa ta.
Na'am.
Ƙungiya ce duk da dai mutane kociyoyi na jihar Kano ko na duniya gaba ɗaya in ka ce musu academy za su ce to academy ba team ba ne. To tun da haka academy muna tsinto 'yan wasa ne wanda ka tabbatar ya iya wasa, ƙwararren ɗan wasa shine muke tsinta mu haɗa academy. Duk wanda ka gani academy kawai ya iya ƙwallo. To saboda haka duk da haka mun yarda cewa academy ba team ba ne, saboda team ya fi academy. Mun yarda da wannan, amma mu muna ƙoƙari ne mu haɗa kan kawunan 'yan wasan. Saboda za ga wancan yana wancan club ɗin, wannan yana wancan, wani bai, kowa bai san juna ba. Amma ka ɗauko na wancan, ka ɗauko na wannan, sai ka zo ka haɗa ka tashi academy guda wanda duk inda za a je ka ga zumunci ya sadu. To duk da dai mu ƙananu ne, ba mu shahara ba, ba mu shahara da yawancin mu je mu shiga wani link ko kaza ba, saboda in ma za ka shiga link ba za a baka shiga link ba, saboda a ce an ce academy ne kai ba team ba ne. To mu mun yi haka ne saboda team wahalhalinsa suna da yawa, kai kuma ba wani yake ɗaukan ka ba, ba wani yake ɗaukan nauyin ka ba, kana yi ne da kai da magabatanka.
nauyin
Muna da team, muna da academy manager, da mu da shi muke haɗa gwiwa mu zo mu gudanar da abubuwan, don duk wanda yake harkar ƙwallon ƙafa ya san ƙwallon ƙafa ba ta yiwuwa sai da mataimaki.
To kawo yanzu daga shekara ta 2008 ɗin da ka ce an kafa wannan ƙungiya, ko kuma in ce inda ake renon matasan 'yan wasa kamar yadda ka bayyana academy, shin za ka iya zayyana kaɗan daga cikin irin nasarorin da kuka samu?
Gaskiya mun samu nasarori. Don daga wannan lokaci zuwa yanzu tabbas ina jin muna da kofuna sun kai guda 7.
Daga shekara ta 2008 kenan.
Daga shekara zuwa yanzu Mun kai kofuna guda bakwai. Don gaskiya ba ƙaramin team ba ne za mu haɗu da shi ya nasara a kanmu. Duk da dai an ce bal fara da baƙa ce, amma gaskiya nasarar mu ta fi nasarar mu yawa.
To wannan ƙungiya, ko kuma in ce academy, kamar yadda ka yi ikirari tun farko, a ina take?
Muna nan a Kuntare, ƙaramar hukumar Ungogo. Da kwanan Ungogo kilomita 1 ne zuwa inda muke.
Shin akwai wani buri da kake son ka cimma da wannan ƙungiya da ka kafa na renon matasan 'yan wasan ƙwallon ƙafa?
Gaskiya akwai buri sosai a raina, saboda gaskiya Unity tana raina.
Menene burin?
Kuma lalle duk wanda yake a cikin Unity, kowane players na cikin, kowane ɗan wasa na cikin Unity, ina so in Allah ya ban dama in kai shi inda baya tunani. Don duk wannan ƙasashen da ake fita da kan mataki na local government ya kai mataki na state har ya wuce haka, gaskiya kowane players ɗina na Unity ina buƙatar ya kai wannan mataki.
To shin yanzu haka na san dai duk abubuwan da ake buƙata musamman wajen renon 'yan wasanni, ko shakka babu kowa ya na tabbatar masu kallon mu za su yarda da ni cewar ana buƙatar kuɗaɗe da yadda za a dinga gudanar da al'amura. Ta ina kuke samun kuɗaɗen shiga na don tabbatar da cimma waɗannan burika da ka zayyana?
Gaskiya ne. Gaskiya a wannan harka ni ne lamba one, ni ne yauwa, ni ne lamba ɗaya saboda gaskiya ina dukan jikina a ɗanyen kara.
Wato kai ne wuƙa, kai ne nama.
Duk abin da saboda yara suna makaranta wani tunda duk kowa dai duk wanda ka gani in ba irin bias ɗin nawa da muka zo da shi ba, shi ma yana ba da gudunmawa 100%.
Mm.
Sannan muna da academy manager mu shine Buhari, shi ma muna nan tare da shi. Sannan muna da wani mai taimaka mana ana ce mai Inusa Umar Gama, a nan cikin Kuka ɗaya yake cikin Brigade.
Mm.
Shi ma yana ɗan ba mu gudunmawa 100%. To ka ga in dai aka ce harkar kai za ka ɗauki nauyi, kai kana coaching, kai za ka ɗauki nauyin komai, to gaskiya abun akwai wahala. To amma dai a haka dai gaskiya muna saboda duk a kewayen namu in dai aka ce ma wannan Unity ce za a yi wasa da ita a kewayen mu, za ka sha mamaki.
Na'am.
Eh, dan za ka ga taron mutane da zai taru ya zo ya ga wasan Unity. Wallahi wani akwai wanda ya tafi da jersey na Kaduna, ya ji ana cewa wannan kai ya zo Kano ya ga wasan Unity. To ka ga wannan ma abin alfahari ne.
Mm.
Duk inda ɗan wasa, eh,
Tunda har an bar matakin jiha an shiga wata jiha.
eh, yauwa, duk inda aka ga ɗan wasa a academy, duk inda aka ga jersey academy an tabbatar cewa wannan lalle Unity nan Unity ce. Akwai wanda suke dan akwai wasannin sallah nan ma wasu da Kaduna ma akwai wani Unity Academy a Kaduna.
Na'am.
Ya gayyace mu mu zo yi wasan Unity kuma an samu matsala players ɗinmu guda ɗaya Allah ya masa rasuwa. Shi ya sa ma mu samu mun je wannan wasan sallah ba.
Allah ya gafarta masa.
Amin ya rabbi.
Na'am. To, bari in miƙa wannan tambaya ga shi mataimakin naka, wato Awal Ahmad, dangane da wannan ƙungiya ta Unity Academy da kuka kafa ba don komai ba don a tabbatar an samu an reni matasan 'yan wasanni wanda nan gaba ake sa ran za a yi alfahari da su. Shin akwai masu irin waɗannan ƙungiyoyi a faɗin jihar Kano da kuma wasu jihohi da ma ƙasa baki ɗaya? Akwai wata yarjejeniya da kuma alaƙa da kuke ƙoƙarin ƙullawa da irin waɗannan ƙungiyoyi?
Eh, to masu.
Kamar wace ƙungiya kenan?
Akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Taka Dala wanda muna ƙoƙarin idan mutum yana bugawa a Unity mun ga ya ƙware sosai za mu ɗauko shi mu kai shi FC Taka Dala, wato wani kulob ne wanda yana buga wani mataki a jihar Kano.
Hmm.
Yana buga Division 1 Kano State. Kaga mutum idan ya bar Unity ya je nan ya buga ya samu ci gaba, ya ɗan ƙara ɗaukaka, daga nan kuma ba a san inda ɗaukakar za ta ƙara kai shi ba.
Na'am.
To a haka muke dai yin wannan abin. Ni ma kuma ɗan wasa ne, ina bugawa Unity. Tunda ina matakin FC Taka Dala ina bugawa. Shine na ga wannan kulob na Unity yana da ƙarfin 'yan bal, yana ƙoƙari sosai. Na ga ya dace duk ɗan bal ɗin da na ga yana yi in taimaka masa wajen nima ƙara matsar da shi gaba.
To masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna sauraron wannan shiri na Taka Leda ne a daidai wannan lokaci. Kuma baƙin da muke da su a cikin wannan zaure shine Awal Ahmad, wanda shine mataimakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Unity Academy da ke yankin ƙaramar hukumar Ungogo a jihar Kano, da kuma shi shugaban wannan ƙungiya, wato Isa Idris. Kafin shirin Taka Leda ya ɗora, za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci. Yayin da muna dawowa za mu ɗora a wannan tattaunawa da muke yi. Ku dakace mu.
Taka leda, Kara gwaninka, taka leda, kara gwaninka.
To masu kallon mu, barkamu da sake dawowa a cikin wannan shiri na Taka Leda. Kamar yadda kuka ji, muna tattauna da baƙi biyu da muke da su a wannan zaure. Muna tattauna da Awal Ahmad da kuma Isa Idris, wanda shugaba ne da mataimaki na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Unity Academy da ke yankin ƙaramar hukumar Ungogo a jihar Kano. To kun yi batu na cewar ku shakka babu za a iya cewa ku ne kuke ɗaukan ragama na wannan ƙungiya. To ka san Bahaushe yana cewa wai hannu ɗaya fa baya ɗaukan jinga. Akwai ƙoƙari da kuke yi na cewar ku ga kun samu inda wasu kuɗaɗe za su dinga shigo muku don tabbatar da ana ciyar da wannan ƙungiya gaba? Shin kun taɓa tuntuɓa hukumomi, musamman ma mu fara da hukumar ƙwallon ƙafa ta jihar Kano? Ƙila ba mamaki za su iya ɗaga likkafar wannan ƙungiya har a kai wani mataki, ba mamaki a ƙasa da ma dai sauran ƙasashe a san da wannan ƙungiya.
Gaskiya ne. Gaskiya muna da wannan burin cewa mu kai ga matakin da za mu tuntuɓi Hukumomi na Kano State gaba ɗaya akan wannan ƙungiya.
hukumomi.
Saboda gaskiya a burina ina sa ran nan da wata 3 ko wata 4, in Allah ya so ya yarda, duniya gaba ɗaya, ko kuma in ce in yi ƙasa ƙasa dai in taho kan state ɗinmu gaba ɗaya.
Jiha baki ɗaya.
Jihar mu gaba ɗaya, in Allah ya so ya yarda, mutane za su yi mamakin fitowar Unity gaba ɗaya. Idan aka ga ta fito gaba ɗaya, aka ce to wannan mutane ma su ringa mamakin ya aka yi ma wannan ba a san su ba, yanzu kuma sun fito gaba ɗaya.
Wannan haka yake.
Gaskiya.
To bayan wannan akwai ƙwallaye wanda za a iya cewa kusan duka wannan hidima da ake yi ma wannan wasa duka don a ga an kai ga gaci. Saboda kullum idan na samu irin wannan dama nakan yi irin wannan kira cewar wannan wasa fa yanzu ya wuci kawai ka je wai ka yi don nishaɗi. Ka san wasu da suna ganin ma idan ka fita filin ƙwallo kawai ai ka je kana ta harbin iska ne. Wasu kuma su yi ta ganin kamar ka je kana ta harba tamati, kamar yadda wasu suke cewa. To amma kuma yanzu ka ga za a iya cewa harkar wasan ƙwallon ƙafa yanzu sana'a ce babba, kuma tana ɗaya daga cikin manya-manyan sana'o'i da kuma kasuwanci a duniya.
Gaskiya ne.
To yanzu haka wani irin buri kuke da shi akan wasu zaratan 'yan wasanninku, ba mamaki ku ga kun yi ƙoƙari kun ɗaga likafar su? Bari in fara da shugaban, wato Isa Idris.
A cikin namu wai?
Na'am, a cikin wannan ƙungiya ta Unity Academy.
Gaskiya zaratan 'yan wasanmu suna nan da yawa. Saboda kaga kamar da na gaya ma da farko, ita Unity dama na ce ma ɗebo daga nan ne a ɗauko, in dai ka ganka a Unity kawai ka iya. Ba wai saboda yanzu a cikin Unity ma muna da wasu 'yan wasanmu a Rijiyar Lemo, muna da wasu a Brigade, muna da wasu a nan Kurna. Ita ce muka haɗu muka haɗa Unity gaba ɗaya. Ko haka ne? Kuma gaskiya ni a burina duk wanda na gani a Unity ba wanda na ware. Gaskiya in dai Allah ya ban tsawon rai, na yi musu wannan, ni a gabansu ma na gaya musu sai inda ƙarfi na ƙare. Inda ba su tunanin za su je ba, in Allah ya so ya yarda Unity sai sun je. Ina nan da wannan burin.
To bari mu miƙa wannan tambaya ga shi mataimakinka Awal Ahmad. Na san da zarar an ce academy ba mamaki akwai ƙayyade shekaru da ake yi, ba mamaki a ce 'yan shekara 13, 15 ko 17. Da zarar dai an ce academy za ga an fi son yara ƙanana matasa. Shin akwai iya shekaru da kuka ƙayyade na duk wani mai sha'awar shiga wannan ƙungiya?
Eh to, ba mu ƙayyade wannan shekarun ba, amma mafi akasarin yawancin 'yan bal ɗin za a ga daga shekara 23 da 2 zuwa 18, haka yawanci 'yan bal ɗin namu shekarunsu yake.
To shin kuna da burin ku ga kun ƙayyade wasu shekaru? Kasancewar za ka ga yanzu an fi son yara matasa wanda za a rena a ga kuma an koyar da su irin abubuwan da ake buƙata?
Eh, muna Eh, muna da wannan burin zuwa gaba. Muna so mu ɗan ƙara samun wasu damammaki ne sannan sai mu ƙayyade.
To kawo yanzu 'yan wasa nawa kuke da su a wannan ƙungiya?
Gaskiya aƙalla muna da mutum ya kai guda 35 a wannan club ɗin.
A cikin waɗannan 35 kun ƙayyade cewar 'yan asalin ƙaramar hukumar Ungogo ne kawai, ko kuwa kun faɗaɗa abin ne duk wani mai sha'awa daga faɗin jihar Kano ya shiga?
Gaskiya mun faɗaɗa abin, ba iya 'yan ƙaramar hukumar Ungogo ba ne, tunda akwai ɗan Brigade, ɗan Kurna, Rijiyar Lemo, Dala, Bacirawa, duk akwai su.
To akwai mahukunta a yankin ƙaramar hukumar Ungogo, fara daga shi shugaban ƙaramar hukuma, akwai kuma za a iya cewa 'yan majalisa waɗanda suke wakiltar waɗannan ƙaramar hukuma daga mataki na jiha da kuma na tarayya. Shin ba ku taɓa yunƙurin ku tuntuɓi wasu daga ciki ba don su ga irin gudunmawar da kuke bayarwa matasa? Don ko musamman ma 'yan siyasa, kaga da zarar an zo an yi magana za ka ji sun ce su ai duk ƙoƙarin da suke su ga sun agaza wa matasa, saboda kamar kiran da ake da kuma irin ikirari da ake bayyana cewar matasa su ne ƙashin bayan al'umma.
Gaskiya ne, har yanzu muna kan wannan tuntuɓa. Har yanzu ma akan wannan tuntuɓa ake, saboda akwai wani babban coach a Ungogo Local Government, coach ɗin Boca Junior, Ibrahim Ado.
Na'am.
Shi wannan komai muke so a Ungogo Local Government ta hannunsa muke bi, kuma yana ba mu gudunmawa 100%. Duk abin da muka zo mai da kukan mu cewa ga abin da muke buƙata, in Allah ya so ya yarda, ka san dai abin aka ce ma na hukuma ne, sai dai kai ta bibiya. In baka bibiya ne shine ba ka samu ba, amma in dai kana haƙuri da bibiya, to in Allah ya yarda za ka samu. Ba wai kana cewa ai ma abu lokaci ɗaya za a yi ma ba. In dai kana bibiya, in Allah da. Amma Ibrahim Ado duk abin da muka je muka sa shi a gaba, in dai a local government ɗinmu ne muka sai muna son abu kaza, to in Allah ya yarda abun nan.
Sun taɓa agaza muku da kayayyakin wasanni?
Gaskiya suna ma kan agaza mana.
Na'am.
Don sun ba mu JC JC, sun ba mu balabalai.
Rigunan wasa kenan.
Wannan ba adadi ma gaskiya.
Na'am. To masu kallon mu, har yanzu dai kuna kallon wannan tattaunawa ta musamman da muke yi da jigajigan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Unity Academy da ke yankin ƙaramar hukumar Ungogo a jihar Kano, a arewa maso yammacin Najeriya kenan. Muna tattauna da Isa Idris da kuma Awal Ahmad, waɗanda su ne jigo a wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Unity Academy. Kafin shirin Taka Leda ya ɗora, za mu sake tafiya na hutu na takaitaccen lokaci, yayin da muna dawowa za mu ɗora a wannan tattaunawa. Ku dakace mu.
Taka leda. Kara gwaninka. Taka leda. Kara gwaninka.
To masu kallon mu, barkamu da sake dawowa a cikin wannan shiri na Taka Leda. To bari mu ɗan tattauna abin da ya shafi wasan ƙwallon ƙafa. Zan iya cewa za mu ɗan faɗaɗa, yayin da zan iya cewa wannan tafiya dai da muke yi ta taho gangara. An yi sukuwa saura zamiya, don kuwa muna dab da ƙarƙare wannan shiri na Taka Leda. Na san ba za ku rasa ƙungiyoyi a matakai na ƙasa ko kuma na jiha da wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Unity Academy take koyi da shi. Shin akwai wasu irin ƙungiyoyi da kuke koyi da su a matakai daban-daban? Mu fara da mataki na ƙasa, wato gasa mai daraja ta farko a nan gida Najeriya. Akwai ƙungiyoyi da dama a faɗin jihohin Najeriya, Niger Tornadoes, Wikki Tourists, masu gida Kano Pillars kenan da dai sauransu, ga Katsina United wanda maƙociya ce ta jihar Kano da sauransu. Shin akwai wasu ƙungiyoyi da kuke yin koyi da su musamman wajen ƙoƙari da kuke na renon yara?
To gaskiya mun fi ƙoƙarin kwaikwayon masu gida Kano Pillars.
Menene dalili? Kada wani ya yi tunanin ai tun da kawai saboda suna gida ne, ko kuwa don shaharar da suke, ko kuwa don iya murza ledar da suke ne. Menene dalili?
Gaskiya suna burge ni, kuma sannan sun iya bal yanda ya kamata. Sannan kuma state ɗina ne.
Jihar ka ce.
Jiha ta ce. Su ya dace in ringa kwaikwayo sannan in kwaikwayi wani state.
Na'am, to akwai wasu 'yan wasanni a Pillars da za a iya cewa suke burge ka matuƙa?
Eh, gaskiya akwai su.
Na san masu kallo za su so su ji wasu 'yan wasanni.
Kamar atakan su Rabi Fele da Gambo suna matuƙar burge ni.
To mu ɗan gangara bayan a nan gida Najeriya, akwai wasu ƙungiyoyi da za a iya cewa kuke kallo waɗanda ba mamaki akwai wani salo da kuma wasu siddabar dai na ƙwallon ƙafa fa amma da kuke ƙoƙarin koyi da su a sauran ƙasashen duniya?
To akwai, dan ba za a ce babu ba. Akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United wanda su.
Menene dalilin Manchester United bayan gasa Arsenal ga su Chelsea?
Sakamakon Manchester United tun zamanin dai Sir Alex ƙarshe ƙarshensa zan ce muke ɗan kallon ƙwallon ƙafa. Club ɗin ya fi burge ni, salon bal ɗinsu tana burge ni yanda suke bugawa. Za ka ga ba shi da waɗansu manya-manyan jigajigan 'yan bal.
'Yan wasa, amma kuma ana samun nasara.
Amma yana zuwa yanda yake inda yake so, yana samun nasarori daban-daban.
To a faɗin nahiyar Afirka, bari in koma ga shi shugaban wannan ƙungiya. A faɗin nahiyar Afirka, shin wace ƙasa ce kake ganin Ita ce kan gaba ko kuma in ce jagora a fagen ƙwallon ƙafa?
Eh. To gaskiya na so kai mun tambayar Pillars, amma duk da haka dai bara in amsa wannan ɗin.
Eh.
Gaskiya ni tun can lokacin Super Eagles gaba ɗaya gaskiya team ɗin Super Eagles ina son sa.
Wato tim ɗin gida Najeriya kenan.
Eh, team ɗin gida Najeriya. Ina son Super Eagles sosai amma
Wane ɗan wasa ne ya fi burge ka a ƙungiyar ta Super Eagles?
gaskiya lokacin da Super Eagles suke wasa tun da dai su Rashidi, su yauwa su Kanu, gaskiya lokacin na kallon bal ɗin Super Eagles ma saboda lokacin da kishi ake yin bal ɗin.
Marigayi Rashidi Yekini kenan. Mm.
Amma yanzu ba mu sani ba dai ko mu muna ƙasa ƙasa ne, gani muke kamar harkar ta koma siyasa siyasa.
Mm.
Saboda akwai 'yan bal ɗin da ya kamata a sa a Super Eagles amma su suna ƙasa ba a sa su ba ko sai masu mu dai 'yan ƙasa ƙasa ne kan mu ce mun zurfafa ko ba haka ba ne.
Mm.
Saboda akwai wanda ya kamata a ce su ne a Super Eagles ɗin yanzu amma kuma ba su ba ne.
To mu dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars.
Yauwa gaskiya masu gida gaskiya ko ina mu muna nan a masu gida.
Na'am. Eh.
Kano Pillars muna son ta 100%. Saboda bayan da za a yi duk Pillars ɗin dai suna wasa za mu katse abun da muke mu je mu kalle su. Saboda suna burge mu, su ne mana abin da muke so. Ka san idan ɗan bal ka nema, idan ɗan kallo ka nema abin da kake so, to shine zai fi zuwa kallon ka.
Shin wasanni nawa ka kalla na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars?
Gaskiya ba su irgu ba.
A kakar wasa ta bana za ka iya aƙalla ba zayyana mana wasanni nawa ka kalla a filin Sani Abacha da ke jihar Kano?
Eh, akwai wasan da aka yi ranar Lahadi ne, ranar sallan nan. Na ɗan manta.
Ba za ka iya tunawa ba.
Ba zan iya tunawa ba gaskiya.
Na'am.
Amma dai gaskiya muna yawan mun kalli wasanni da dama a Kano Pillars.
Ka kalli wasanni da dama kenan. To akwai lokacin da aka hana magoya baya shiga saboda wani hatsaniya da ya auku a mako na 18 a gasar ta NPFL, wanda ya yi sanadiyar aka dakatar da magoya baya shiga. Shin ka ji raɗaɗin rashin kallon ƙungiyar ta Pillars kamar yadda kake ikirari kana goyon bayanta?
Gaskiya wannan magoya baya ne suka ja wannan abu.
Eh, kamar kai a ɓangaren ka, ka ji raɗaɗi sosai?
Eh, gaskiya na ji raɗaɗin rashin ace Pillars suna wasa ba 'yan kallo. Gaskiya abun nan ya ɓata mana rai amma bayan da tun da hukunci aka yi musu dole mu bi wannan hukuncin. Amma yanzu ka ga da aka zo aka dawo da players ɗin aka dawo kallo, ka ga yanzu kowa yana jin daɗi kuma abin da aka yi wannan hukuncin da aka yi ya yi saboda abin da aka yi wannan hukuncin ka ga yanzu an rage.
To shin menene kiranka ga su magoya bayan, musamman ka ga yadda harkar ta'addanci ke ƙoƙarin dawowa nan?
Gaskiya kirana da magoya bayan Pillars gaskiya mu sa supporter mu a zuciya. Duk abin da Pillars suke so mu yi musu. Amma ihu da jefe jefe a cikin stadium gaskiya wannan ba shi da amfani. Duk abin da ka je kallo ka tsaya abin da ka je kallo abin da ya baka sha'awa supporter ne lalle an yadda in kana gida ka yi iya bakin ƙoƙarinka saboda gidan a kare mutuncin gida. Ka a zo gida a ci ka da yaƙi gwara kai ka ci. To wannan amma wannan jefe jefen duk ba shi zai kai mu ba. Dan an zo bal ce fara da baƙa ce za ka iya ci za a iya cin ka za ka iya yin duro. Dole haka ta gada. To ba za a zo a ce lalle kai ba za a ci ka a gida ba, ba zai yiwu ba.
Gaskiya ne.
Dole sai an ci ka sai ka ci. To amma babban tashin hankalin Pillars a zo a ci mu a gida. To shine za ka ga fili ya hargitse ana wasu masu jefe jefe suna yi masu abun nan suna yi. To gaskiya supporter mu ina jan hankali a supporter mu na Kano Pillars gaskiya mu ringa kwantar da hankalinmu. Wani lokacin ma garin wannan jefe jefen da wannan su players ɗin namu na Pillars sai mu tayar musu da hankali abin da muke so su yi ba za su yi ba.
Kamar ana matsa musu lamba kenan.
Yauwa an matsa musu.
Na'am.
Amma idan aka ba hankali duk wannan in kana ƙwarara ɗan wasan ka gwiwa to sai abin da ma baka tunani.
Na'am. To Auwalu, ga shi dai ana nan ana buga wasannin share fage don neman cancantar gasar cin kofin duniya a ƙasar Rasha. Kuma kawo yanzu dai zan iya cewa ƙasashe takwas sun kai bantansu wajen samun gurbi.
Gaskiya.
Najeriya tana da sauran wasanni biyu amma kuma ita ce kan gaba. Shin kana da shakku ko kuwa saɓanin haka akan yunƙurin Najeriya na buga gasar cin kofin duniya?
To gaskiya bani da wani shakku, Najeriya ni gani nake kamar har mun ma kai final na gasar cin.
Wato an samu damar wannan buga wannan gasa.
Eh, in sha Allahu, saboda yanda na kalli wasanmu da Kamaru, 100% Najeriya sun buga bal sosai, sun burge duk wani ɗan kallo da yake faɗin duniya saboda bal suka yi da zuciya da kishi da jikinsu da komai suka yi bal, suka kare mutuncin ƙasarsu da supportersu gaba ɗaya.
Na'am.
Dan wanda suka ci su 4-0 ɗin nan wasan nan, wasan farko ya yi matuƙar faranta wa duk wani ɗan Najeriya rai.
Wasan farko kenan.
Sannan wasa na biyu wanda aka yi draw shi ma ya faranta wa supporter da duk wani wanda ma baya kallon bal Rai saboda su Kamaru tuntuni mun taso muna jin ana aƙidar kallon ana kamar Hamayya ba tsakanin Kamaru da Najeriya.
Akwai wasan, akwai hamayya. Najeriya.
To yanda aka buga abin, duk wanda ya kalla zai ƙawatar da shi.
Na'am. To masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Taka Leda. Kun ji tattauna ta musamman da muka yi da waɗannan jigajigai na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Unity Academy, wato Awal Ahmad da kuma Isa Idris. Nan nake cewa a tara a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu.